Domin fara aikin wutar lantarki, yanzu haka gwamnatin Algeria ta aika da wata tawagar ƙwararru zuwa ƙasar Nijar. Sannan za ku ji cewa wata tawaga mai alhakin abin da ya shafi uranium a ƙasar Nijar ta gana da mai girma Janar Abdurrahman Tchiani. Sannan a hukumance an bayyana rasuwar shugaban addinin Musulunci ta ƙasar Iran. Abin da yau shirin namu zai tattauna kenan, ku gyara zama, muna ɗauke da ƙarin bayani. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na labarai. Sai mu fara da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tashar talabijin ta ƙasar Iran ta sanar da mutuwar jagoran addini Ayatollah Ali Khamenei. Gidan talabijin na ƙasar Iran ya sanar a ranar Lahadi 1 ga watan Maris shekara ta 2026 rasuwar jagoran Jamhuriyar Musulunci Ayatollah Ali Khamenei. Shugaban ya rasu yana da shekaru 86 a cewar kafafen yaɗa labaran gwamnatin Iran. Hukumomi sun ayyana zaman makoki na kwana 40 a faɗin ƙasar. Wannan mataki ba a bayyana ainihin yanayin mutuwarsa ba a hukumance. Wannan tabbaci ya zo ne bayan wasu kalamai da dama da jami'an Isra'ila da shugaban Amurka Donald Trump suka yi, wanda cikin 'yan awanni suka yi iƙirarin cewa sun kashe shugaban addinin wani hari da aka kai wa Iran a birnin Tehran. Ba a fayyace jadawalin tsarin da aka tsara don maye gurbin shugaban ƙasar ba. Muna fatan Allah ya ji kan musulmi, Allah kuma ya kare musulunci, ya karya kafirci. Sai kuma rahotonmu na gaba. A ranar 27 ga watan Fabrairu shekara ta 2026, ƙasar Algeria ta aika da wata tawaga ƙwararru don aikin wutar lantarki a ƙasar Nijar. Gwamnatin Algeria ta tura tawagar ƙwararru daga kamfanin Sonelgaz zuwa Nijar domin bincike da fara aikin gina babbar tashar wutar lantarki. Matakin ya biyo bayan tattaunawa a fannin makamashi tsakanin ƙasashen biyu da nufin ƙara inganta samar da wutar lantarki a Nijar. Idan ba ku manta ba, a 'yan kwanakin baya mai girma Janar Abdurrahman Tchiani da shi da wata tawaga sun kai ziyara a ƙasar Algeria. Muna fatan Allah ci gaba da ba ƙasar mu ci gaba mai ɗorewa. Sai kuma rahoton mu na gaba. Kwamitin ƙwararru da ke da alhakin tantance batutuwan da ke da nasaba da ayyukan haƙar uranium a Nijar sun yi wata ganawa da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani inda aka domin su bayyana inda aka kwana game da wannan aiki. A yammacin Asabar ne 28 ga watan Fabrairu shugaban mulkin sojan ƙasar ta Nijar ya karɓi bakuncin wannan tawaga. Ƙarshen wannan takaitattun labarai namu kenan. Idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel ta mai albarka, da ku daure ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa domin samun labarai daga sassan Nijar da ma duniya baki ɗaya. Mun gode, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu.